La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin sabon shirin na Muradin Zuciya, inda nake ɗauke da littafi mai suna Tambari, mallaka Siyama Ibrahim. Fitowar ta kenan daga matsakaicin ƙofar da ke nan, wato ƙofar baya. Sanye take da riga top mai ƙaramin hannu, sai wando mai kama da rigar. Kanta ɗaure yake da hula mai siffar wandon jikinta. Ƙafarta sanye yake cikin wasu sneakers bugun Skechers, shi ma blue. Hannunta sanye yake cikin wata black elbow rubber hand glove. Daga saman suturar jikinta kuma wata babbar peach apron ne da ke ɗauke da tambarin Fashion Fair. An ƙawata zanen tambarin sunan da golden color design, irin design ɗin nan mai tafe a italic. Fuskar ta fayau, babu kwalliya ko ɗis, wanda ya ba da direct access na ainihin natural beauty ɗinta, don ta kasance ita ba fara ba kuma ba baƙa ba. Kenan ana iya saka ta cikin jerin mata masu ruwan tarwaɗa da ake kira da chocolate skin. Daidai misali kyawunta yake, don bai wani fiye bayyanuwa ba sosai, ba sai ka mata kallon tsaf, kasancewar ba ta da farin fata, sai komai nata ya je daidai ya saje da kafar fatarta, hancinta daidai fuskarta, haka idanunta da lips ɗinta da suke zagaye da bakinta, babu abin da ya fi ƙarfin fuskarta da fatarta. Kana iya hango tsayinta, don ba laifi doguwa ce, kuma jikinta daidai yake da tsayinta, don kuwa ba mai ƙiba ba ce kuma ba ramammiya ba ce. Sai dai kuma akwai wani sirri da yake ɓoye a ƙirar jikinta. Sam babu walwala akan fuskarta, bare a yi tsammanin fara'a za ta iya rinjayar bone face ɗinta. Hannunta riƙe yake da wata ƙatuwar babbar jumbo black leather wanda da gani za ka iya tantance abin da ke cikinta. Garbages ne a cikinta, wanda daga dukkan alamu daga cikin wannan building ɗin garbages ɗin ya fito. Da zuwanta daidai inda za ta dire dart ɗinta, ta ja ta tsaya haɗe da ɗora ƙafarta bisa bin fula ɗin. Jefa ledar ta yi ciki sannan ta cire ƙafarta don ta huta. Haka bin ɗin ya rufu kamar yadda yake kafin ta buɗe shi. Tsaki ta ja mai ɗan tsayi kafin ta kai tafin hannunta da ke cikin elbow hand glove ta ɗora bisa goshinta tana mai sauke ajiyar zuciya. Lokaci mai ɗan tsayi ta ɗauka a hakan kafin ta juya tana mai ƙara jan wani tsakin mai nuna alamar damuwa tattare da ita. Juyawarta ke da wuya sai ta hango kamar shadow ɗin mutum, kasancewar duhu ya fara mamaye wurin, don haka mutum na iya ganin shadow ɗinsa daga inda yake tsaye. Ɗaga idanunta ta yi sai ta sauke su bisa fuskarsa da ke ƙarƙashin hasken sola da ta mamaye wurin. Ci gaba da kallonsa ta yi, wanda shi ma ɗin kallon nata yake yi, kamar dai wasu statues haka suka tsaya suna kallon juna. Can daga baya sai ita ta janye nata idanun daga fuskarsa ta mai da akalarta ga inda ta yi niyyar shiga. Saurin dakatar da ita yayi ta hanyar ce da ita, "Ɗan dakata mana." Tsayawarta ta yi ba tare da ta kalli inda yake ba, haka zalika ba ta canja position ɗin inda take tsayen ba. Daga inda yake yayi saurin ƙarasowa zuwa gare ta, ya tsaya yana mai ba da space ɗin kusan 4 mita a tsakaninsu da juna. Ko ɗago kai bata ta kalle shi ba, bari ya fuskanci situation ɗin da take ciki. Haka ta ƙara yin ƙasa da fuskarta tana kallon ƙasa, duk da hankalinta baya jikinta. Amma tana iya cewa 40% of her attention is with him, dan ta san duk yadda za a yi ba za su rabu ba, ba tare da ta ƙaru da wani abu daga gare shi ba. Shi ya fara interrupting mata deep thought da ta fara yi a ƙwaƙwalwarta ta hanyar flipping fingers ɗinsa wanda ya ba da sound ɗin twinkle. A ɗan dame ta ɗago fuskarta a ɗan kumbure kamar za ta fashe da kuka, ta buɗe baki cikin muryar da bai wani fitatar ba kamar yadda na kowa ke fita. Don nata muryar a dashe yake kamar mai yin mura, haka babu hayaniya cikin muryar nata, sai ma tsantsan nuna gajiya da muryar tata ta yi. "Zan tafi dan dare ya min, sai da safe." Iya abin da ta ce da shi kenan kafin ta juya tana mai zummar barin wurin. Sai ya katse hanzarinta ta hanyar yin wata takaitacciyar magana kamar dai yadda ya saba yi mata. "Kar ki manta, ɓoye-ɓoye ba ta kawo maslaha bare ƙarshen matsala. Don haka duk lokacin da kika ji kina iya fallasa matsalar ki, kamar kullum ina mai maraba da ke." Yana kaiwa nan ya juya ya koma wumfawa bike ɗinsa ya haye haɗe da saka hular fuska ya rufe fuskarsa, ya tayar da bike ɗin ya bashi wuta. Kusan sakan 30 tana tsaye a wurin tana juya maganar nashi a zuciyarta kafin daga bisani ta wuce ciki ita ma. Shigar ta ciki kenan ta fara warware apron ɗin Sai ta ji an sake kiran sunanta, da alama dai an daɗe ana jiran dawowarta. Fasa warware apron ɗin ta yi, ta hau tafiya har ta bar ɓangaren da take, ta isa wani kwana da ke ɗauke da different interior decoration, far different from wanda ta baro. In ba lura mutum zai yi ba, to mutum na iya cewa wannan wurin daban ne, ba a cikin building ɗin da ta shigo yake ba. Dakatawa ta yi daidai bakin wata babbar ƙofa mai faɗin gaske. Ta ko'ina ƙofar nan glass ce mai reflecting mutum exactly a fuskarsa. Hayaniya da shewan mata ne ke ta tashi daga cikin reception ɗin, wanda da ji zaka iya tabbatar da cewa abin nishaɗi ke wakana cikin reception ɗin. A jikin ƙofar gilashin wani rubutu ne mai ɗauke da shiny silver design, an yi sa da manyan harafi, "Boudoir". Boudoir wani irin falo ne mai siffar sitting room wanda ana iya samun bedroom cikinsa. Mafi akasari mata ne ke hutawa a ire-iren wannan wuraren, mostly after a calm manicure and pedicure, beauty cosmetics. A nan ne ake serving nasu varieties da suke buƙata. Wasu lokutan payment ɗinsu kan kasance in cash ne, wasu lokutan kuma yakan kasance via transfer. Tura ƙofar wurin ta yi ta shiga, tana mai saka fake smile a fuskar, kamar dai irin babu abin da yake damunta ɗin nan, alhalin ba hakan ba ne. Da yamma abin da ta ce kenan yanayin da ta ja ta tsaya a bakin ƙofar sitting room ɗin tana ta zuba murmushin dole. Dukkansu manyan mata ne masu ƙiba da tsantsar alamun hutu a tattare da su. Duk ɗaure suke da bathrobe, kansu naɗe da ƙaramin towel, suna zazzaune bisa wasu couch, kafafunsu sanye cikin flat slippers, fuskar su an shafe su da face mask. Ana kan ƙyalƙyale musu kumbabbun hannayensu yayin da wasu ke massaging ƙafafunsu. Wata da ke zaune gefe daban, ita ma cikin shiga irin tasu, ta ɗaga idanunta ta sauke kan fuskarta, ba yabo ba fallasa ta ce, "Mrs. Bahago." Da fara'a bisa fuskarta ta amsa da "Na'am." Sai da matar ta kalle ta daga sama zuwa ƙasa, kallon nan da ma'anarsa, sai dai bata tanka ba har sai da ta ja fasali kafin ta numfasa, sai ta ce, "Entertainment, please." Da fara'arta ta gyaɗa kai, sannan ta juya ta fita. Komawa inda ta fito ta yi tana ta sauri ta haɗa kan komai dan dare ya mata, kuma da wuya ta samu abin hawa da zai maida ta gida. Gashi ba ta da izinin assigning wani ya yi aikin da aka saka ta yi. Babban round tray mai saukar cups takwas da ƙananun plates ta jere side by side. Toiletries ne da aka naɗe shi naɗi mai burgewa. Tafe take tana ɗan sauri don ta yi ta kai ta wuce gida. Still da murmushi bisa fuskarta ta shiga ta ajiye musu tray ɗin haɗe da faɗin, "Fashion Fair Entertainment is ready, enjoy." Same face ta sake sakawa, sai matar da ta bata izinin kawo abin ta ɗaga mata hannu ta yi alamar ta tafi. Juyawa ta yi ta fita tana tafe tana mai warware apron ɗin jikinta tana ta zabga sauri. Kafin ta isa ɗakin canja kaya har ta gama cire hand glove ɗin, ta cire apron ɗin haɗe da saurin janyo wata loka. Babbar abaya ta ciro ta saka a saman kayan da ke jikinta, sai ta warware bel ɗin da ta ɗaure a kanta ta yafa. Canja takalminta ta yi ta saka flat shoe. Cikin sauri ta fito rataye da jakarta tana ta sauri, bata ma tsaya sallamar sauran mutanen wurin ba, ta fita ta nufi hanyar titi. Cikin sa'a ta ga gilmawar tricycle, sai ta yi saurin ɗaga murya tana kiransa tana sauri. Da ƙyar ta juyo ya tsaya, sai ta yi saurin isa inda yake ta mai kwatance. "Malam, Oasis zaka kai ni." Gyaɗa mata kai yayi, ita kuma ta shige tana mai sauke ajiyar zuciya dan ba ta ma tunanin za ta samu abin hawa ba a wannan lokacin. Ɗauko wayarta ta yi da ke cikin jakarta, ta yi swiping nasa sama, sai ta hau daddannawa da sauri. Bayan wasu seconds ta saka wayar a kunnenta, sai kuma ta sauke tana mai mayar da wayar jakarta. A haka har tricycle ɗin ya kawo daidai inda za ta sauka. Miƙo mai kuɗi yayi, ya cire ya miƙa mata canjin ta, ta karɓa tana mai yi mai godiya. Sauri sauri ta isa bakin babbar wata gate mai cream color, ta tura ƙaramar ƙofar da ke gefen gate ɗin ta shige ciki. Kamar mara gaskiya haka ta ƙarasa shiga cikin gidan, don ta daɗe bata dawo a irin wannan lokaci ba sai yau. "Barka da dawowa, ranki ya daɗe." Haka aka ce mata daga bayanta. Ɗan faɗuwar gaba ne ya riske ta. Hakan ya sa ta juyo a ɗan firgice. Haɗa ido ta yi da dattijon mai gadin gidan, sai ta yi ajiyar zuciya mai sanyi kafin ta amsa mai da "Yauwa baba, na gode, sannan ka ya aiki?" "Alhamdulillah." Amsar da ya bata kenan. Daga haka ta juya ta wuce ciki abinta. Da fari wani sashi ta nufa har ta saka hannu akan mabuɗin ƙofar, sai kuma ta fasa ta juya ta nufi wani hanyar daban tana tafe tana cire abayar jikinta. Wani exclusive apartment ta nufa mai kyawun kallo, don komai ya ji ne a tsarin matured mind. Hatta da colors da ke wurin masu tsari ne. Murda mabuɗin ƙofar ta yi ta shige cikin wani falo mai tsari da kyau. Bata tsaya ba ta wuce ciki, sai ga wani babban bedroom ta bayyana mai ɗauke da ratsatsen cream white royal bed wanda aka shimfiɗe shi da soft bedding pink and white color, wanda ya ba gadon amiable appearance. Da shigarta ciki bata tsaya ta ko ina ba.
Sai wani ƙofa wanda da alama toilet ne. Shiga ciki ta yi, ta shiga bawon wanka. Ta hau wanke jikinta tana goga foamy sponges a jikinta. Kwata-kwata hankalinta baya jikinta, amma hakan ta danne matsalarta ta cuɗa jikinta. Daga bisani ta fita ta yi alwala, ta fito daga bayin baki ɗaya. Nufar sliding wardrobe ɗin ɗakin ta yi, ta buɗe, ta ciro wata doguwar night gown, ta saka hijabi dogo har ƙasa, ta shimfiɗa dadduma, ta tayar da sallah. Bayan ta idar ta tashi ta hau kujerar madubi ta shiga gyare-gyare, wanda mafi akasari turare ne ya fi rinjayar gyare-gyaren jikin. Bayan hakan ne ta juya ta miƙe tsaye ta nufi gadonta ta kwanta da baya tana sauke ajiyar zuciya mai kunshe da abubuwa daban-daban da ta barwa kanta. Babu jimawa ta ji shigowar mutum, don haka ta ɗaɗɗaga kanta kaɗan sai ta hango sa tsaye cikin shigar pajamas white and touches na maroon. Fuskarsa babu wani annuri, daga dukkan alamu ransa a ɓace yake. Ƙarasa shigowa cikin ɗakin yayi, ya ja ya tsaya a daidai kanta yana ƙare mata kallo kafin daga bisani ya jefo mata wata tambaya. "Kin ci abinci ne?" Kasa buɗe baki da bashi amsa ta yi, sai kawai ta gyaɗa mai kai. Sakan bai ƙara ba ya hauro kan gadon ya ɗago ta zaune. Rigarta ya shiga cire mata yana mai umartar ta da ta cire masa nasa. Kwata-kwata babu alamar abin arziki za a yi a wurin, don tun daga farkon cire kayan har kammaluwarsa fuskokinsa a haɗe yake kamar hadari. Ko da ya fara shafo ta sai kawai hawaye from nowhere ya sauko mata daga idanta. Ya ɗiga saman yatsar hannunsa da ke kan kafaɗarta. Dakatawa ya ɗanyi yana nazari kafin ya tambaye ta, "Kuka kike yi?" Saurin girgiza mai kai ta yi don ta bashi baya bayan ta cire mai rigar jikinsa. Ɗan kasake ya yi ya ɗage kansa sama, idanunsa na ƙare ma bare body nata kallo, wanda har sai da ta cire tsammanin abin da take jiran faruwar. Sai daga baya ya yi wata ‘yar kwafa yana mai faɗin, "Na yi zaton kuka kike yi ne ai." Kuma girgiza mai kai ta yi a karo na biyu. Daga nan komai ya sauya, tana silent weep mai cin rai, amma bata bari ta yi bursting into serious cry ba, don ta san in hakan ya faru to ita da kanta za ta ba da cikakken labarin abin da ya faru. Bayan kamar awa sai ta tashi ta ja rigarta ta mayar, ta sauko daga kan gadon ta nufi hanyar toilet. Tana haɗa ƙafa tana haɗa hanya haɗe da dafe bango har dai ta shige toilet ɗin, ta yi nasarar dangana jikinta da bahon wanka, wanda bayan hakan kuka ne mai dalili ta fashe da shi, sai yi take yi kamar za ta ƙarar da hawayen idanunta tas. Ta jima cikin toilet ɗin kafin ta fito tana kallon ƙasa har ta nemi wurin kwanciya gefe da shi ta kwanta, wanda shi kuma a lokacin ya gyara kwanciyarsa yana mai shigewa jikinta. Kallonsa ta yi for a while kafin ta kalli gefen agogon side drawer da ke kusa da ita, sannan ta mayar da kanta bisa filo tana zancen zuci. "Kina son in baki hutu ko?" Rasa amsar hakan ya sa ta daɗa gyara kwanciyarta, sannan ta karanta addu'ar bacci kafin ta rufe idanunta, hawaye na mai gangarowa daga gefen fuskarta. Daidai matsakaicin gate ɗin wani gida ya tsaya ya danna horn, wanda daga horn na biyu aka buɗe mai gate, ya turo hancin bike ɗinsa ciki. Bai wani tsaya gaishe-gaishe ba ya wuce ya yi fakin bike ɗinsa, ya sauko ya nufi wani hanya yana tafe yana jujjuya key ɗin da ke hannunsa. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga falon da ke ciki da mutane, wanda akasarin mutanen za su kai su huɗu, sai maza da za su kai huɗu zagaye a kujera, wasu zaune a ƙasa suna ta tattaunawa cikin raha. "Assalamu alaikum." Sai a sannan ya kuma doka wata sallamar, suka amsa suna mai yi wa kawunansu dariyar rashin sanin dawowarsa. Ɗaya cikin matan ne ta buɗi baki tana faɗin, "Yaya na ka mana haƙuri, ka san taron mata, especially a rana irin ta yau ma da abin ya bunƙasa." Gyaɗa kansa kawai yayi yana mai neman wurin zama kusa da wata mata da ta ɗan manyanta, don aƙalla tana iya kaiwa shekaru 58, tana sanye da madubin wanda ya kasance medicated ne, kuma babu alamun wani damuwa a tattare da ita. Zama ya kusa da ita a ƙasa yana mai gaida ta kamar bai ji maganar da aka mai ba. "Barka da dare, Hajiya." Da murmushi mamaye saman fuskarta ta amsa mai da, "Barka da dare, Sadauki, ya aikin?" Sai da ya ɗan ɗau lokaci kafin ya amsa mata da, "Aiki alhamdulillah Hajiya, ya gajiyar surutun waɗannan ukun da suka zagaye ki?" Dariya suka yi su da yake rufarin ma da aikin, yayin da ita kuma dattijuwar ta faɗaɗa murmushinta tana mai ce mai, "Ka dubo Saudat kuwa?" Sai ya girgiza mata kai, ce mai ta yi, "To tashi ka je ka dubo ta, na ga bata fito ba tun bayan tashinta, yana iya yiwuwa jikin nata ne." Babu ɓata lokaci ya miƙe yana mai faɗin, "Sai da safe, Hajiya." Sauran amsa mai suka yi duk da bai yi da su ba, wanda amsar tasu ta kusa bashi dariya. "To yaya, sai da safe." Ba komai ya bashi dariya.
Sai ganin wacce ta tafi aka muryar wurin ce mai yaya sai da safen ba, good night sweet. Hakan na nufin gaba ɗayansu ya maida musu sai da safen. Barin sashen yayi ya nufi wani sashe far from wanda ya fito, ya shiga kai tsaye da sallama a bakinsa. Ta yayi ya tsaya a tsakiyar falo ɗin yana ƙare mai kallo, ganin ko ina tsaf amma ƙauri na tashi, sai yayi saurin isa kicin ɗin da ke buɗe. Nan ya ga babu komai, don haka yayi saurin buɗe wata ƙofa da alama bedroom ce. Hayaƙi ne ya buɗe masa fuska, don haka da tari ya koma yana kakkare fuskarsa sai da ta hango shi. "Love, me kike yi ne wai haka?" Ɗan ɗaga murya ce tana mai amsa mai da, "Love, gyara nake yi, ai ban san yanzu zaka shigo ba, da na yi tun ɗazu." Ya gane inda take nufi tana gyarawan, don haka ya ja tsaki yana mai komawa ya nemi wuri ya zauna bisa kujerar da ke falo ɗin, yana nazarin yaushe za ta daina wannan azababban gyaran, a ce har lokacin zafi mutum bai gajiya da buɗe jikinsa da hayaƙi. Bata fito ba sai bayan kusan rabin awa. Ko da ta fito ɗin, nightie ne a jikinta, red color, very transparent, hannunta ɗauke da tire babba cike da abinci a ciki. Tana zuwa gabansa ta sauke tire ɗin tana mai dariya. "Yanzu Nurul Kalbi, wai baka iya tsayawa ka kalle ni ina gyaran nan?" Kallanta yayi daga sama zuwa ƙasa yana karkaɗa ƙafa kafin daga bisani ya buɗe baki yana faɗin, "Mine, me kike yi haka? Ina na?" Bata bar shi ya ƙarasa faɗar abin da zai ƙarasa ba, wanda ya bashi damar ƙarewa fuskar ta kallo, ya ga zarrazaran artificial eye lashes da ta saka da crazy makeup da ke shimfiɗe saman fuskar ta. Buɗe baki yayi da nufin yin ƙorafi, sai ta haɗe bakin nasu wuri ɗaya, wanda hakan ya hana shi damar shakar iska bare ya yi magana. Dan ja baya ya raba jikin shi da nasa, ya tsaya kallon fuskar ta kamar bai taɓa sanin ta ba. Idanunta lumshe tana mai lalubar bakinsa, amma sai ta ji kamar san baya ta inda take tsammani. Ci gaba ta yi da matsawa kusa da shi with her eyes closed. Muryar tone ɗin maganarsa ta ji wanda ya nuna alamar rashin jin daɗin abin da take ci gaba da yi. Daɗe da umartarta da ta daina yin sa, amma rashin ji irin nata ya sa ta ƙyale batunsa. "Saudat, na daɗe ina hana ki amfani da ire-iren waɗannan tarikicen." Bata amsa mai ba, amma ta ɗaga mai kai alamar e. Wani irin takaici ne ya ziyarci zuciyarsa, don in akwai abin da ya fi bashi haushi da takaici a rayuwar nan to shine yayi magana, yayi gargaɗi, amma a banzatar da maganar sannan a take gargaɗin. A nutse ya ja ta ya maida ta bisa kujerar ya zaunar da ita, shi kuma ya dawo ƙasa ya zauna yana mai tankwasa ƙafafunsa. Buɗe abincin yayi ya ga tuwon shinkafa da miyar vegetables, wanda dama ya fi sabawa da irin miyar. Jin an aje murfin wani abu ya sa ta ɗago ta buɗe idanunta ta sauke kansa. Ƙare masa kallo ta tsaya yi, ganin miji har miji da iliminsa da sana'arsa, amma wai bai waye ba, shi dai kar ta yi artificial beauty cosmetics. How? Sakowa ta yi daga kan kujerar ta zauna kusa da shi, ta kwantar da kanta bisa kafaɗarsa tana mai kawo hannunta gab da nasa. Bata tsaya ba ta ɗora nata hannun bisa nasa da ke riƙe da serving spoon, ta ɗago ta kalle shi alamun she is sorry. Shi dai bai ce mata komai ba, haka ya janye hannunsa ya barta ta yi serving ɗinsa komai daidai yadda ya saba ci. A ƙarshe ta kai hannunta kan tuwon da zummar ɗiba mai, kamar zai masifa sai ka ce wata 'yar da ya haifa. Tana nufo shi da hannun ya ja fuskar sa baya yana kallonta, ita kuma bata ankara ba sai ta kuma matso shi tana faɗin, "Your favorite, love." Rolling eyeballs ɗinsa yayi in total disapproval of her cosmetics. Still dai bata gane ba, sai ta buɗe baki za ta yi magana, a nan ya ɗaga mata murya cikin fushi. "Kar ki kuskura ki kusanto ni da waɗannan ƙazaman kumbabbun da kike sakawa. Wai Saudat, har ƙasƙanci na a idonki ya kai haka da zan saka sharaɗi in saka gargaɗi amma ki hau ki take, kuma a koda yaushe haka kike, ba kuskure ba, kawai tsabar kin gama raina ni yasa kike aiwatar da abin da ya miki daɗi, ni kuma ban isa da ke ba." Za ta yi magana bai bata space ba ya kuma attacking nata. "Ba jiya jiyan nan muka dawo tare da ke daga asibiti ba? An yi discharging naki ba ne? But me kika yi wa kanki a yau kuma?" Ta san ta gama aikata laifin da mijin nata baya so, don haka ta mai shiru tana ci gaba da sauraron faɗansa da warning nasa har ya dire, sannan ta fara nata maganar. "Nurul Kalbi, ba wai kin jin gargaɗinka nake ba, a'a, kaga kai ɗan kasuwa ne. A babu a babu kana haɗuwa da mata iri kala daban-daban sama da 200 a rana ɗaya, sannan waɗanda ka gani a yau sun bambanta da waɗanda zaka gani washe gari. Kowace fa ita burinta ta je boutique ɗin da niyya mai kyau ko akasinta, duk dan su burge ka. Nurul Kalbi, I know you was it, but ba zan iya ci gaba da haƙura da irin matan da suke kawo mijina hari a kullum. Wannan dalili yasa nake dagewa don ganin nima na yi shiga irin tasu, har ma wacce ta fi tasu. Tunda dai ni matarka ce, amma tsallake Dokokinka ba da niyya ba ne, ka gafarce ni mijina. Fuskar tausayi ta mai wanda ya saka shi kasa cewa da ita komai. Har tsayin wani lokaci ya ɗauka yana kallonta. Sai can ya riƙo hannunta cikin nasu yana murzawa, yana kallon ƙwayar idanunta kamar yana son gaskata wani abu. Muryarsa a ƙasa ya fara mata maganar kamun hankali cikin nutsuwa da son gyara mata tunaninta. Sau da tun fari ƙaunarki ne ya tunzura ni ga sanki, har na kasa haƙuri na taho gare ki na fallasa miki nufi da manufata a gare ki. Ban yi tunanin inda kika fito ba ko tsarin rayuwarki ba. Na bayyana miki kaina haka na furta miki kalmar so daga zuciyata. A haka ina ganin kyakkyawar fuskarki da halittarki a kullum na yi insisting akan mu yaye hijabin da ke tsakaninmu ta hanyar ƙulla alaƙa mai ƙarfi wadda shine auren nan da aka mana. Lafiya ƙalau muke tare da ke, yi na yi bari na bari, but kamar ba Saudat ita da na aura ba, all because of this so called jealousy. Ba na son ki da wayannan ɗabi'un da halayyar da kika ɗauko, kin ji? Ta yaya a ce ina da mace har mace a matsayin matata a gida irin ki, sannan in dinga kallon waje ina kallon wasu shambolic creatures, har kike tunanin zan yi sha'awar kallon su bare in yi magana har wata mu'amala ta shiga tsakaninmu? Haba love, in na yi haka ai ban miki adalci ba. Lura da yayi da yanayinta na sanyin jiki sai bai barta ta yi iya faɗar kalma ko ɗaya ba, ya ci gaba. Saudat ɗita, ki daina jin kishin waɗannan matan, kin ji? Ban da wata alaƙa da su mai mahimmanci. Iyakana da su sana'ata, kuma daga haka babu komai don bana muradin su a rayuwata. Kin gane ko? Don haka ina roƙonki, na san sana'ar ki ce, amma don Allah love ki daina saka waɗannan abubuwan, wallahi bana so. Kuma ni a natural appearance ɗinki na ganki na soki, kuma a haka nake so in ci gaba da ganinki. Kin ji matata? Ki rabu da su, ni a haka yadda kike nake son ki, don wallahi waɗannan abubuwan rage min kyanki suke yi. Love please, dan Allah ki rage, kin ji? Jiki a sanyaye don ta san duk abin da ya faɗi gaskiya ne, ita dai Allah ya yi ta ne da tsananin son mijinta, don haka ma take willing ta yi risking ko ma menene nata duk don ta burge mijinta, amma ta san abubuwan da take yi a really bok. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wani littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne